A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da Sheikh Adamu Muhammad Dakoro, ɗaya daga cikin limamai na musulunci a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda muryoyinsu suka yi shura a faɗin nahiyar mu ta Afirka ko in ce a duniya baki ɗaya wajen kiraye-kiraye, musamman ma akan batun da ya shafi gyara tarbiyya da kuma tallafawa al'umma. A yau ganin cewa muna dab da karatowar siyasa ta shekara ta 2027 da ke tafe, wanda irin wannan lokaci ake samun taɓarɓarewar tarbiyya kama daga irin ayyukan bangar siyasa, kala da dai sauransu. A fiska na addini, wani kira a fitaccen malamin zai yi wa matasa wajen ganin cewa wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kuma kowa ya tuna bara in ji Hausawa bai ji daɗin bana ba, domin ganin yadda abubuwan da suka faru a shekarun da suka gabata kuma suke kan faruwa a halin yanzu, wani jan kunne ko jan hankali za a yi wa matasa domin su gyara yau ɗinsu domin gobe ta yi kyau? Akramakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Akramakallahu, ganin cewa muna dab da karatowar fara yakin neman zaɓe, inda tuni aka fara ganin masu sha'awar tsayawa takarar neman kujeru daban-daban sun fara zawarci na nuna sha'awar son cewa za su tsaya takara. A irin wannan lokaci ne ake samun wasu daga cikin 'yan siyasa gurɓatattu, ba ma ce duka ba, domin komin lalacewar al'umma ana samun nagari a cikin su, wanda za a ga suna kwaɗaitar da yara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wani lokaci har ma su riga ba su adduna ko makamai, wanda inda wani zai fito ya nuna cewa baya tare da wancan gida za su iya far mishi ko ma a samu asarar rayuka, kamar yadda muka gani a shekaru da dama da suka gabata. Wane nasiha ko jan hankali malam zai wa matasan mu halin yanzu?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So babu shakka wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda mun sha magana a kansu, illa dai iyaka ana ta maimaitawa kamar yadda Alƙur'ani yake ta maimaita wasu kalmomi kuma saboda ya ja hankalin mutane. Babu shakka ina jin dai a dokokin ƙasar ma yanzu lokacin bai yi ba, duk da dai ni ba lauya ba ne kuma ba masanin wannan ɓangaren ba ne, amma dai a wani lokaci kana ga 'yan siyasan suna ɗan zazzagayawa suna yin wasu abubuwa wanda dai alamu ne wai shure-shure baya hana mutuwa. To su matasan nan da su ake komai, kuma gaskiya su ne kamar gishiri ko kanwa uwar gami za a iya cewa na duk wani abun da za a yi. Saboda haka addini da kansa yana buƙatar matasa, ƙasa tana buƙatar matasa, 'yan siyasa suna buƙatar matasa. Amma Allah ya yi shimfiɗa da yawa ta yadda za a yi ka zama na kirki, ka zamanto na gari, ka zamanto nagartacce, ka zamanto mutumin da zai amfani kansa, ya amfani tsukin da yake rayuwa, ya amfani kuma al'ummar da yake rayuwa da ita. Shi yasa ma tun a zubin halitta Ubangiji ya ce duk wanda na halitta shi na kawo shi duniya, na kawo shi ne akan wata fiɗira kyakkyawa. Wato Allah bai halicci mutum kawai ya zamanto banza haka ba. Da haka Allah haka yake son ka zama banza, ba zai halitta ka ba. Amma tun da ya halitta ka, to ya saka wasu ƙa'idoji kuma ya rataye waɗanda suka yi sanadiyar zuwan ka duniya akan cewa su yi tattalin ka ka zamanto mutumin kirki. Domin ko a halitta in an haifi ɗan adam akwai abubuwan da kamar yadda mai Ibnu Kasir ya nuna cewa ba sa iya yin aiki sai su shigo duniya. Kaga an halicci mutum da idanu, an halicci mutum da zuciya, an halicci mutum da ƙwaƙwalwa. Amma dukkan waɗannan Allah ya ce sai sun shigo duniya suke yi, saboda tare da tanadin da Ubangiji suna da alaƙa da abin da Allah ya ajiye a duniya. Idan ka fara shan nono, to kwakwalwarka za ta fara functioning. Idan ka fara shan nono kana tafiya, idanuwanka za su fara tunani, idanuwanka za su fara kallo, sannan zuciya za ta fara tuno wasu abubuwa. Haka Allah ya yi mutane, huwa allazi ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Yace ni na muku ji, na muku gani, na muku zuciya mai tunani. Kuma su ukun nan da su ɗan adam yake amfani da su wajen karɓan ilimi, wajen gano abin da zai masa amfani, wajen kuma abin da zai cutar da shi. To babban takaicin shine lokacin da yaran suka girma haka suka fito, to ana amfani da jinsu sai a jiyar musu da maganganu munana. So su wannan zuciyar kuma sai a saka ta tunani mummuna.
To kaga kenan idanuwa kuma sai su ta kallon abin da ya kamata su aiwatar, sai dan adam ya lalace. Yasa kullu mauludun yuladu alal fitra. Da haka duk wani abun haifuwa mun haife shi ne, inji an haife shi ne akan fitra. Fitra ita ce halitta, necon halittar da muka yi shi mun masa komai na gata wanda bai kamata ya lalace ba. To amma matasa an yi rashin dace, sun ginu akan sun yi asarar wasu abubuwa guda uku. Waɗannan hasarar da suka yi na abubuwa guda uku shi ya sa kuma duk wani ɗan tambelen siyasa mai mugunta, mai faɗin abin da ba shi kenan ba, mai munanan manufa. Kamar yadda na gaya maka cewa addini shi ke tsawatarwa, ya hana munanan halayya, ya hana shaye-shaye, ya haramta maka zubar da jini da sace-sace da duk abubuwan da ka sani. To idan an same ka baka da shi, to baka da wani wanda yake guiding ɗinka ko ya maka tsawa ya hana ka wannan abu. So amma da Allah ya sa matashi ya tsaru yana da addini, to shi kenan. To abu na ƙarshe na uku shine da nace maka yi amfani da abubuwa guda uku don tabbatar da abubuwa guda uku. Shine abu na ƙarshe na uku shine wato sana'ar shi. Sana'ar nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta, tana nan iri daban-daban. Akwai wanda Alƙur'ani ya yi magana, akwai wanda ma Ƙur'anin bai yi magana ba, suna nan ana ta yin su. Yanzu kamar abubuwa da kuke haka, wasu su za ka ga cewa sai dai kawai a kalliya kuke gudanar da abubuwa. Shine ita wannan sana'ar abin da take jawo maka shine ta kare maka mutunci. Kaga kana da ilimi, kaga kana da addini, to me ya rage? Sana'ar ka ta jawo maka mutunci, ba mai iya taka ka, ba mai iya saka kai abin da ba shi kenan ba. Wannan sana'ar ta noma ne ko ta aiki ne ma gwamnati ko ta wata sana'a ne ka riƙe ko wani abu mai kama da haka, duk dai abin da kai shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa wasu abubuwa. Ya samu wasu marayu, talakawa ne, ba su da komai, babansu ya mutu ba abin da ya bari sai dan wani abu. Aka kawo manzo Allah ya raba gada, ya raba gadon, sai ya ce ma babban su, ya ce kaga wannan gatarin da baban ku yake, ka riƙe shi ka rinka shiga dajin Madina kana saro itace, za ka yi arziki da shi, wani ma zai amfana da kai kuma za a amfana da kai. Idan sana'ar saro itace wani abu ne wanda manzo Allah har ya dora wani abu akai, ya dora wani mutum akai, to duk sana'a karkare na ta. Ya zo ya samu wani yana ya saka wasu zare ne, sai zaren yana dan kyalla wuta haka a bakin masallaci. Manzo Allah ya ce waye wannan? Sai aka nuna masa wani matashi ne. Sai manzo Allah ya ce ka riƙe wannan, Allah zai taimake ka akai. To haka kuma Sayyidina Umar yake cewa idan na ga matashi zartake ke fes da shi, ga kyakkyawar fatar jiki, ga shi bai fara tsufa ba, ga kyawun kira, ga kyawun halitta, amma ya ce me aikinka? In ya ce bai da aiki, Sayyidina Umar ya ce to daga ranar sai na daina ganin kuma kimarsa da darajarsa, saboda wannan kyawun zai zubar da shi a banza, wannan yarintar zai lalata ta a banza, wannan abubuwan duka. To wannan, Malam Babangida, shine babbar matsalar da ta samu matasanmu a arewaci, saboda abubuwan su guda uku suna bunƙasa, su ne wanda nace an halitto su da su sun shigo duniya, da ji da gani da kuma zuciya. Ita kuma zuciya ita take sarrafa sha'awa, take kawo sha'awa, sannan ƙwaƙwalwa ta yi tunani, ta sakar ma ƙwaƙwalwa, ta sakar ma zuciya, zuciya ta yi. To shikenan idanu ya kalla yana sha'awa, sannan kuma ya ji ya gani. To idan ba a yi sa'ar samun shiriya ba, so daga wannan matsalar take faruwa. Kuma wannan shine zan iya cewa 60% ko sama da haka na matasa da ake amfani da su, waɗannan abubuwan su ne. To jan hankalinmu shine matasa ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan. Ba wai duk abin da ka yi a duniya yake tafiya banza ba. In ka taka wani ko ka karya wani ko ka sari wani ko ka kashe wani ko ka ɗau kayan wani ko ka yi wani abin da bai dace ba, akwai recording da Allah yake. A yanzu recording ake ana, akwai lokacin lissafi. So wani kuma tarihi ka bar ma gidanku, wani tarihi ka bar ma zuriyarku, wani tarihi ka bar ma ƴan uwanka da za a tuna ka da shi? So ba yadda za a yi sai ka tunani da abubuwa guda uku, sannan kuma sai ka haɗa da abubuwa guda uku. Jinka ya ji maka alheri, zuciyarka ta tuna maka makoma da rayuwa, wato sannan shi kuma ganinka ya kalla maka abubuwan da za ka yi. Wannan zuciyarka yi tunani da ita, wa za ka bi, wa za ka bi kiɗansa? Domin na ga matasa da yawa suna bin motoci baƙaƙe haka da wasu mutane a ciki, ban san dai waɗanne irin mutane ba ne a ciki, amma yara za ka ga matasa suna bin wannan mota suna cewa sai kayi. Wataƙila da bai tsaya yayin ba shi, da kai yanzu baka zo kana cewa sai yayin ba. Yadda ya yi ba Allah ne ya zaɓe shi ba, ƙoƙari ne da jarrabawa da ijtihadi da komai ya sa aka yi. Don haka kai ma riƙe harkar ilimi, Riƙe addini, riƙe sana'arka, ka zama kayi. Amma wallahi idan baka yi wannan ba, to za ka ƙare ne akan ka sai kayi, kuma ana yi.
Za ka kare sai ka yi. Na'am.
Wannan shine.
Daga ƙarshe, su iyaye suna da rawar da suke takawa wajen kula da tarbiyyar yara, ko dai kawai za su sake wa gwamnati ne? A wannan gaban zan so malam ka karkare mana.
Gaskiyar magana, iyaye ba sakar ma gwamnati suka yi ba. Abu na farko, Allah bai ma kawo gwamnati ba tukunna wajen tarbiyyar 'ya'yanka. In za mu gaya ma kanmu gaskiya, bari mu gaya maka dalili. Na farko, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Alqur'ani cewa ya ku masu imani, ku tserar da kanku na farko, shi da ku yi ma kanku tarbiyya, ku tsara kanku, ku shirya shi, ku yi abin da ya kamata.
Na'am.
Wa ahlikum, iyalanku, iyalanku shi ne da matanku da 'ya'yanku, ku tseratar da su wuta. Kaga ba a kira gwamnati ba. Na biyu, hadisin manzon Allah da ya ce kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani abin da ka sani mun halitta shi, muka sa uwarsa ta haife shi akan addini. Sai ya ce illa anna abawahu, ya ce sai dai iyayensa, yuhawwidanihi, su ne da shi ba yahude, aw nasranihi, ko su ne da shi ba nasare mara mai addinin nasara, aw yumajjisanihi, ko su ne da shi pagan maras addini lalatacce. Kaga tukunna Allah bai kawo maganar wani ba. Ko malami a makaranta, Allah bai kira shi akan cewa sai ya koyar da iliminsa. Maganar ka zama na kirki kafin a kai ka makaranta, ya kamata iyaye su yi wannan aikin. Shi ma malami ya ci morar abin da iyaye suka yi, inda in ya koyar sai ya ji daɗin sa ma ɗanka albarka. Amma baka shirya shi ba, yanzu ka kawo shi gaban malami ya koyar ya zagi malami, ta ya za a iya sa masa albarka? Wannan lalacewar duk daga iyaye ne. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce 90% ko 95% na lalacewar 'ya'ya iyaye ne. Wannan su ne za su ɗauki nauyi, ba wata gwamnati.
Na'am.
Idan ka gyara naka, gwamnatin ma daɗi za ta ji ka rage mata aiki, amma idan ka bar shi banza, to magana ta ƙare.
Tana ga a nan za mu ja labulen shirin, ba don muna so ba sai don lokaci ya riga da ya halinsa. Yanzu kan a madadin fitaccen malamin addinin Islam nan Sheikh Adamu Muhammad Dakoro da muka kasance tare da shi a wannan zaure. Malam, muna godiya da karɓar wannan gayyata.
Ni ma na gode, na gode.
Sunana Hussein Sani Babangida nake cewa mu tara da ko wani sa'in idan malam ya karɓi gayyata mu mu sake ɗaurawa, ko kuma mu ziyarci malam har can inda yake a cikin ɗakin karatunsa, mu kawo muku ci gaba daga inda muka tsaya, musamman don ganin cewa an ci gaba da faɗakar da kuma wayarwa matasan mu kai dangane da batun illar siyasa. Mu jima lafiya.